Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma masu kallon wannan 'yar gajeruwar magana da nake so yi, na buƙaci in sake wannan gajeren bayani ne dangane da ci gaban da aka samu na matakin da na ɗauka na shari'a ga bawan Allah nan Garba Panchas Tsafe da nake zargi da doctoring wani audio da ya yada a kafafen sada zumunta na social media domin yunƙurin ɓata mini suna da kuma yin ɓatanci zuwa gare ni. A ranar Litinin an shiga, ya kamata a ce an shiga shari'a wadda ni ƙashin kaina na shigar nake ƙalubalanta shi a babbar kotun da ke nan Samaru Gusau. Mun bayyana gaban kotu, amma Garba Panchas ya ƙi ya zo kotu. Bayan ya ƙi ya zo kotu, daga baya wani lauya ya yi appearing a madadin shi kuma ya ƙaryata cewa ba a kai mashi sammaci ba. So bayan an yi wannan, muka fahimci technicalitin da suke so su ɓullo da shi, domin tun ranar da muka hidda bidiyo na cewa mun ɗauki mataki na shari'a domin neman Allah ya bayyanar da gaskiya haƙiƙanin abin da ya faru, Garba Panchas ya zaɓi ya ɗora gudu, bai yini Tsafe sai cikin dare ya dawo ya kwana, da safe ya gudu ya dawo cikin Gusau Command Hotel yana ɓoyo kamar yadda muke samun labari, in dare ya yi ya koma Tsafe ya kwana. Shi ainihin bawan Allah da ya yi wannan wayar da shi, wadda aka canza ma fasali aka mai da audio na, wato Malam Nura Ola Tsafe, shi ya kasa haƙurewa akan wannan zalunci da bawan Allah na ya mashi, na shi da shi suka yi waya, amma ya ɗauki matakin yunƙurin yaɓa mana wannan conversation ɗin don ɗaya wata buƙata tashi. Ya tinkari hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ya shigar da direct complaint, kuma aka samu nasarar kama Garba Panchas. Bayan an kama Garba Panchas jiya, ya je gaban DPO na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kuma aka faɗa mai tuhumar da aka mai. Wani daga cikin 'yan uwan shi ko aminan shi suka zo suka karɓe shi beli, kuma aka gurfanar da Garba Panchas a gaban kotu, babbar kotun shari'ar musulunci wadda ke garin Tsafe. Wannan ƙara ta Tsafe ƙara ce direct wadda shi Alhaji Nura Ola ya shiga na ƙalubalantar zaluncin da Garba Panchas ya mai, na cewa shi ya yi waya da Panchas ba ni ba, amma al'amarin aka juya shi aka maida shi garin domin ni ake targeting a yi maɓatanci. Bayan an tahi an gurfanar da Garba Panchas a gaban kotu, Garba Panchas an karanta mashi laihin da ake tuhumar shi, kuma bayan an karanta mashi ya ɗauki tashi matsaya a gaban kotu, kuma wadda bisa ga haka alƙali ya ba da damar cewa a je a ajiye shi a gidan yari sai ranar 22 ga wata na Disamba shekara ta 2022 a dawo da shi, domin shi Nura Ola ya gabatar da shaidu da kuma hujjojin da yake da su wanda yake dogara na ƙalubalanta shi Garba Panchas ya ci mashi zarafi. To amma shi wanda ya kamata ya ba da sammaci na ƙarar da ni Dr. Anka nake ma Garba Panchas a nan kotun Samaru da ke Gusau, ya tari Garba Panchas ya ba shi sammaci na cewa ga tuhumar da ake mashi kuma ana buƙatar ya gurfana a ranar Litinin mai zuwa a gaban babbar kotun shari'ar musulunci ta Samaru domin ya kare kai ne bisa ga zargi da nake mashi na cewa ya yi abin da ya ne domin ya mini ɓatanci kuma ya ɓata min suna gaban al'umma. To kuma alhamdulillahi, abin da nake so in sanar da al'umma, daga ranar da na hitar da wannan bidiyon na cewa ga matsayata, ga matakin da na ɗauka, Allah da yake baya zalunci, Garba Panchas wurare daban-daban, mutane daban-daban, da bakin shi ya yi musu confession na cewa ya yi abin da ya yi ne domin ya yi ɗauki duk matakan da ya kamata ya ɗauka. Dauda ya bashi kuɗi da sunan za a kama shi ya gudu, bai bashi ba. Ya tura ma Dauda, ya tura ma Ikira da duk wani wanda adda haƙƙi a jam'iyyar PDP, ya nemi a bashi kuɗi da sunan ya gudu za a kama shi, ba a kama shi ba. So ya ga cewa ɗaukar wannan layin da ya yi na ƙoƙarin jawo ire-irenmu ya saka, ƙila shi zai sa ya jawo hankalin mahukunta domin su bashi abin da yake buƙata, domin shi ma tashi biyan buƙatar kanshi. Wa'annan maganganun Allah ya taimake su, ya yi su gaban mutane da yawa, wa'anda kuma mutanen nan shirye suke su zo su tsaya mana a matsayin shaida su koma jaddada wanga confessional statement da Garba Panchas ya yi. In fact, ya faɗa ma wani wanda ma ya yi editing abun da wanda ya sa shi. Kuma daɗin da muka ji, waɗanda ya ƙoƙarin jawowa cikin wanga case ɗin, In Allah ya yarda, wanga abun zai zama sila ta ƙoƙarin tonon asirin duk waɗanda suke da hannu, ba ma Garba Panchas ɗaya ba, ga wannan makircin da kuma waɗanda an ka shirya a yi ma irin wanga cin zarafi nawa. Ya faɗa cewa ga waɗanda suka sayi, ga waɗanda ma sun kai abun, ga ma wanda ya editin abun ya sa. Kuma waɗanga mutanen da ya ma confession shirye suke su zo gaban kotu su ba da bahasin abin da sun kai da Garba Panchas. Na uku kuma, a da bakin shi ya yi yunƙurin tura wasu mutane waɗanda suna nan da ransu ba su mutu ba zuwa ga mahaifan Alhaji Nura da su roƙa mashi don girman Allah Nura ya haƙuri ga abin da ya mashi na ɓatanci. Wayannan mutanen akwai confessional statements da suka yi waɗanda suka ce daga bakin shi Garba Panchas ne. So wayannan abubuwan, matakin da muka ɗauka ya samu ƙara samun wasu hujjoji da za mu ƙara dogara da su na ƙoƙarin ƙalubalantar zaluncin da Garba Panchas ya min da ma zaluncin da ya ma Alhaji Nura Ola da Aminu shi da ya kira shi ya waya da shi da niyya ya taimake shi. Daga ƙarshe ya ci amana shi kuma ya ci amana ta ni da ban ji ba ban gani ba. Garba Panchas da bakin shi ya faɗa ma wani cewa da duniya da lahira bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, bai taɓa wata mu'amala da ni ba. To ta yaya ya jawo ni ga hulɗar da yaka ƙoƙarin ya ɓata min suna ga jama'a? Wannan abu ne da zai yi ma jama'a bayani, da zai yi ma kotu bayani dalilan da ya sa ya yi ƙoƙari ko ya ga ya dace ya ɗauki wanga mataki na cimin mutunci da cimin zarafi. Ga halin yanzu dai, a matakin da aka ɗauka yau ɗin nan, alƙali ya ba da dama a kai shi gidan yari, kuma ranar Litinin za a shiga shari'ar da na shiga a kotun Samaru. Muna roƙon Allah, Allah ya bayyanar da gaskiya, ko muna roƙon Allah waɗanda adda niyya ta ƙoƙarin cin zarafin mutane ba bisa haƙƙinsu ba, Allah ya lurar da su kuma wanga abu ya zama musu izina. Ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder